من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم الصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد، ‘yan uwa al'ummar musulmai, muna yi muku sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna farawa da mika godiya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wanda yake shine mai kowa mai komai, da ya ba mu dama a daidai wannan lokaci mai tarin albarka domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma, kamar yadda muka saba a wannan wata na Ramadana mai tarin albarka, a wannan majalisi namu mai tarin albarka. Inda yau muna ranar Talata, wanda yake 6 ga watan Ramadan, bayan hijira da shekara 1447, wanda ya daidai da 24 ga watan biyu shekara ta 2026 miladiya. Inda a karatunmu na jiya muka tsaya a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratul Ma'ida, sura ta 5 a cikin Alkur'ani, ƙarshen aya ta 40, inda za mu tashi daga farkon aya ta 41, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhar rasulu la yuhzinka
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولن تؤمن قلوبهم. ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا.
ومن يرد
ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا.
Irin waɗannan fa.
أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ce, ya ayyuhar rasulu, ya kai ma'aikin nan na Allah, wanda Allah ya aiko wa duniya baki ɗaya, domin annabi Muhammad manzo ne na duk duniya baki ɗaya, ba wai an aika shi zuwa ga wata al'umma ba ne ba. Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi basiran wa nazira. Kai manzo ne muka aiko ka ga dukkan duniya baki ɗaya, a matsayin mai bishara kuma a matsayin mai gargaɗi da jan kunne. Shi yasa a nan ya kira shi da ya ayyuhar rasulu, ya kai dan aiken Allah, ya kai manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da sunaye da yawa na mutuntawa a cikin Alkur'ani. Ko Allah idan zai kira manzon Allah yana kiran shi da ya ayyuhan nabi, sai da ya kira shi sau 13 a cikin Alkur'ani da ya ayyuhan nabi. Yancin kenan. Ya ayyuhan nabi jahidul kufar, ya ayyuhan suna, wato yana kiran shi ya kai annabin Allah domin tabbatar mai da annabta. Mafi yawan a duk inda zaka ji an kira annabi Muhammad da Muhammad a cikin Alkur'ani, to ba wai Allah yana magana ne da shi ba, yana ba da labari ne akan wani abu da shi. Wa ma Muhammadun, ai ba ta ya Muhammadu ba. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Ko wallazina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim.
Sai Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Shine masu harji za su ce maka wa ma Muhammadu ma kana Muhammad ala Muhammadin Muhammadur Rasulullah. Eh, gidan huɗu kenan. Allah ya ƙara tsira da aminci ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nan kuma risalar ce ake tabbatar mai. Ce ya ayyuhar rasul, ya kai ma'aikin Allah, la yuhzinka alladhina ko la yahzunka alladhina aw qira'a, kar su zama suna bakanta ma rai, kar su zama suna sa maka damuwa, kar ya zama suna fusata ka. Su wane ne? Alladhina yusari'una fil kufri, waɗanda suke gaggawa suke tsere a cikin kafirci. Ka san wani malam in kana so ka ga yana rawar jiki to aikin banza za a yi, amma in dai aikin kirki ne wallahi sai ka ɗauka ba bai san ana yi ba. Zai yi fuska kawai malam. Cewa malam baka san ana karatun Qur'ani a guri kaza bai ce to karatu ake yi, ko ya sani. Eh, wai baka san guri kaza ana kaza ana kaza ba ruwan shi. In kana so ka ga yana rawar jiki ana tsere to wani aikin banza ne ya taso. Min alladhina qalu amanna bi afwahihim, daga cikin waɗanda suka ce mun yi imani bi afwahihim da bakunansu. An gane? Su sun ce ne sun yi imani da me? Sun ce ne sun yi imani da bakunansu. Amma Allah ya ce walam tu'min qulubuhum, amma fa zukatansu ba su yi imani ba. Eh, walam tu'min qulubuhum, zukatansu kwata kwata ba su yi imani ba. Eh, shi yasa zaka ji ana cewa kai wani rabu da shi, ai da abin da yake wala a baki ne, ai bai kai zuci ba. Duk abin da aka ce wani ai fuska biyu ne shi, ai abin da yake faɗa daban, abin da yake zuciyarsa daban. Yaquluna bi afwahihim ne ma laysa fi qulubihim. To sunan imanin a baki ne inji Allah. Walam tu'min qulubuhum, zukatansu kwata kwata ba su yi imani ba. To Allah ya ce waɗannan kasu bata maka rai. Wa min alladhina hadu, daga cikin waɗannan Yahudawa, sama'una lil kadhibi, suna yawan sauraron ƙarya. Ka san wani malam yana son ƙarya. Eh, in ya gano wani shahararren makaryaci to shine na hannun damansa. Ya zo ya takarkare sharara mai ƙarya, ya san ƙarya ne. Ya ce to kun ji abin da wani ya ce. Ya san kuma ƙarya ne. Ka san shi kuma wani da ƙarya yake cin abinci. Kawai ba shi da aiki illa iyaka ya zo majalisar Alhaji. Sharara ƙarya kawai, inda Alhaji ya ji daɗi to shi kenan, shi buƙatar ta biya. Ya san shi ma za a ɗan mai dunkuli. Ce Alhaji ka san me ya faru? A ce a. Ce ai wallahi wane yayi kaza. Ce wane? Ai kai dai rabu da shi wallahi. Ba shi da kirki. Yayi kaza, ai saura kaɗan na bare shi. Kawai na ƙyale shi ne saboda ai ni ba a faɗan kaza akan ka da ƙyale. Don haka yi rashin sa'a shi kuma wannan ba mai bin diddigi ba ne, shi kenan sai yadda. Ka san akwai wanda kana gaya mai magana yake yadda. Ba ruwansa da ya bi. Wani wannan jarabtar Allah ya bai. Ko me aka ce ka ce akan shi kawai sai yadda. Shi yasa sai kaga yana ta faɗa da wanda ba su ji ba ba su gani ba, su ba su san ma me suka bai ba. An zo an hada shi da su. Wani kuma zaka ga idan wato aka zo aka ce mai ka ce kaza, in zai yi a janyo ta nan ba da area wannan, a janyo ta nan. Aka ce ka ce kaza, to zai bibiya. An gane? Zai ce a wane ya ce kaza, eh to shikenan bara a kira shi. Sai ya zo ya zauna a ce to kai wane bai kace wane ya ce? Ce ai Alhaji da an ban magana ne, ce a ka faɗi abin da kace ya faɗa. Eh, ka san wani baya son wannan. Eh, akwai wani dan uwana da na sani. Shi in dai ka zo ka ce wane ya ce kaza to ba za ka ba wajen ba sai an kira shi. Wallahi malam ko matarsa ce ta zo ta ce wane ya ce kaza, wallahi ba za ta tashi ba. Sai an kira shi gurin. Ka aiko yana da ƙarancin magulmata malam, ba a kai mai gulma. Eh, ya samu ƙarancin masu kai gulma. Saboda shi ba a bar gurin, kana faɗa duk uzurinka sai ka zauna. Sai an kira wancan. In ya zo a ce to me ma ka ce ɗazu, me ka ce ya ce? To kaga in baka san cewa abin da ka faɗa kana da cikakken yaƙini ba, ai ba za ka ko? To su waɗannan suna yawan son jin ƙarya. Wani Allah ya jarabce shi yana so a yi mai ƙarya. In kana gaya mai gaskiya ma ba za ku shirya ba. In ya gano kai gaskiya kake gaya mai, duk abin da ka tashi kai gaskiya ce kai wani rabu da shi da Allah. Shi komai a ce sai ya faɗi gaskiya, haka yanzu duniyar nan dole sai an kawai shi kenan kowa sai ya faɗi gaskiya. Sama'una likabir kenan. Sama'una liqaumin akharin lam yatu. Suna yawan sauraro ga wasu mutane na daban wanda ba su zo gurinka ba, ba su zo maka ba. Wani malam wai in ya tashi neman shaida a kanka ko neman halinka waye kai, sai ya samu wanda ba ka da alaka da shi kwata-kwata, sai ya tambaya wayawa da yake, kawai ya faɗa mai kundin ka kuma ya ɗauka. Shi fa wanda yake tambaya ɗin ba ya san bai san ka ba, ya san ba ka da alaka ta kusa ko ta nesa kai da shi. Sama'una liqaumin akharin lam yatu. Kamar mutum ne bai taba sauraron karatun nan ba, bai taba zuwa ya zauna ba, sai a tambaye shi a ce wai me suke cewa ne? Da Allah zai gane me muke faɗa. Ai duk abin da zai faɗa dole ƙarya zai. Sai ka zo ka zauna, ka bi karatun, ka ji me ake faɗa, sannan ka iya ɗorar da me ake cewa. Amma tsabar rashin adalci, su wannan Yahudawa suna sauraron wanda sun san ba sa zuwa gurinka, ba zuwa wurin manzon Allah suke ba, amma sai a tambaye su, eh wai me ya ce ne? Ka ƙarya za a yi mai kenan. Ƴan ma za ƙala ali ba ke ce wai me ya faɗa ne ɗazu? Eh, sama'una liqaumin akhirin lam yatu. Allah ya kare mu. Eh, su waɗannan ɗin da kake gani, Allah ya ce yu'arrifuna al-kalima an mawadhi'ihi, suna karkatar da magana ga barin gurabanta. Ga yadda magana take sai su canja ta. Malaka san ka ji tsoron bai canja magana. Wanda zaka faɗi kaza ya canja ya ce wallahi kaza ya ce. Bayan abin nan da yake faɗa yake cewa ka ce kai ba shi ka faɗa ba. Ka san kamar yadda ka ga yanzu da za ka ga mutum yadda yake, in aka ce an cire mai ido ba za ka ga ya canja ba? Eh? Da za a ƙara mai ido ɗaya kuma ya zama uku ba, ai za ka ga ya canja ko? Yanzu mutumin da yake da ƙafa biyu, da za a cire ƙafa ɗaya, ba za ka ga ya canja ba? Da za a ƙara mai ƙafa ɗaya ta zama uku, zai canja ko ba zai canja ba? To haka magana take, in aka ƙara ta sai ta canja ma'ana, in aka rage sai ta canja ma'ana. An gane? Kamar kai ne yanzu sai ka ce ai wallahi baban suwa ne ya zo ya yi sati a gidanmu. Kawai sai wani ya ce ai wane ya ce babanku ya zo ya yi sata a gidansu. Sati da sata, kaga wasalin ƙasa ne kawai haka bai da shi sama. An gane jama'a? An gane jama'a? To wannan da kake ga canja magana koya aka canja wani abu wallahi wala sai da canja ma'ana. Kamar yanzu jaka ko jaki, kawai ka ne da kifa, jaka jaki, amma ya tashi daga wani abin ya juya ya koma abin da bai da alaka da wannan. Ha? Ka duba igiya da kuma giya, i kawai aka cire ya koma giya. To haka magana take, in ka ƙara ta canja ma'ana, in ka rage ta canja ma'ana. Shi yasa in ka san ba za ka iya ɗorar da kwabo da kwabo abin da mutum ya faɗa ba, to ba ruwanka. In ba haka ba a garin ba da labari za ka sa a tsane shi. Yu'arrifuna al-kalima amma wadi'ihi, suna karkatar da magana ga barin gurabanta. Yaquluna in utitum hadha fakhuzuhu, suna cewa in an ba ku wannan to ku riƙe shi, wa in lam tu'tahu fahdaru, idan kuma ba wannan aka ba ku ba to ku yi taka tsantsan. Eh, ku yi taka tsantsan da shi, ku kaurace mai. Wa man yuridillahu fitnatahu, Allah ya ce duk wanda Allah ya nufin ya fitine shi, duk wanda Allah ya nufin fitinarsa, falan tamlika lahu min Allah shay'a, ba za ka mallaka, ba ka mallakarwa gare shi daga Allah wani abu. Allah ya yi nufin ya fitini mutum, bayan da za ka yi ka tare wannan fitina.
Allah ya yi alkawarin bana wane zai yi kuɗi, wallahi malam duk bala'inka sai ya yi. In za ka zo ka tara duk abin da ya mallaka ka danna mai wuta ya ƙone, kuma kai ta yawo kana cewa jama'a kanku yarda da shi, kanku ba shi ko sisi, wallahi malam sai ya yi kuɗi, sai dai in Allah bai rubuta ba. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di. Ba a canza hukuncin Allah, dan adam bai isa ba. In kaga ka canza, wallahi ba na Allah ba ne. Idan Allah ya hukunta wane ba zai yi kuɗi ba, in zaka ɗauki tiriliyan ka bashi, wallahi malam sai ya salwantar da ita. Shi da kanshi za a zo ana cewa wai wane ya ake cewa, wallahi ni ma dai ban sani ba, naka kuɗin sun kare, ni da kai da aka tambaye ni ya ake, wallahi ban sani ba. Ha? Haka abin yake faruwa. Shi yasa malam karɓi da hukuncin Allah. In yansurkumullahu fala galiba lakum wa in yakzulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'di. Mutum nawa ka sani malam an taru ana so wani abu ya same su yaki samun su? Mutum nawa ka sani ana gudun su da abu sai da ya zo ya same su? Sau nawa zaka ga dan siyasa ya fito ana sai kayi sai kayi, wallahi malam ya ta faɗuwa, ya ƙi malam, ko nawa zai kashe? Shi da kanshi za a ce to kai da wannan asarar da kake, ka zo mana ka shigo gwamnatin mu dan baka kujera, sai a dan bashi wata kujera ya riƙe. Wani kuma ya zo ana janyo shi ana kai yana a'a, kai yana a'a, ana wallahi kawai malam sai kaga shi ne akai. Eh, wani zaka ga ɗauko shi za a shi ba takara ba, wani ya ce zo ka mun mataimaki, ya ɗauko shi a sa shi mataimakin shugaban ƙasa, kuma shugaban ƙasa ya mutu ya zama shugaban ƙasa, shi bai takara ba. Malam lamarin Allah kenan. To haka hukuncin Allah yake. Wani kaga ya taso a inda ana ganin aiwa da kawai shikenan ya haye, wallahi malam yake hayewa. Wani kuma ya taso a inda ake ganin kai wanda zai sha wahala, ai matsala ce shi gaba da baya, kawai sai Allah ya tarfa wa gari shi nono, kawai sai a ga yana kawai malam yana rayuwa salin alin. Cewa wai wannan wai wani ya aka yi ne, ci anya a binciki wani, kuna sa mai ido kuwa? Anya kun san sirrinsa? Anya ba wani abu a ƙasa? Wallahi malam haka za a gama kaga lafiya lau. Wa man yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allah shay'a. Ulaika alladhina lam yuridillahu an yutahhira qulubahum. Irin waɗannan su ne Allah ba ma ya nufin ya tsarkake zukatansu. Kai akwai wanda kana gani ka san kawai wannan Allah bai damu da shi ba, saboda duk wani abin alheri za ka ga ba zai ba. Duk yadda za ka janyo shi, in ka ce karatun Qur'ani ba zai ba, in ka ce ya sadaka ba zai ba, ya zo ai sallah ba zai ba, iyayensa ya kare jini biri jini shi, duk wani abu da ka san na kirki ne in za ka yi kukan jini wallahi ba zai ba. Kawai kai da kanka za ka gane to wannan Allah ya zare shi ne daga cikin rahamarsa, kawai baya buƙatar ne kawai ya samu rahama, shi yasa sai dai a rabu da shi. Ulaika allazina lam yuridillahu an yutahhira qulubahum lahum fi dunya khizyun. Wannan a gare su tun a duniya akwai kunya, akwai wulakanci. Walahum fil akhirati azabun azim. Sannan a gare su a lahira akwai azaba mai girma. Wannan matakan da aka jero in ka samu kanka a ciki to sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. In akwai gaba da uku kai nan ka shiga. Eh, ba ka shiga uku ba. In ka ji mutum yana cewa na shiga uku da bakinsa, to ukun ce bata shigo sosai ba. In dai ya shiga uku sai dai wasu su ce wane ya shiga uku, shi bai ma san a ina yake ba. A daidai lokacin inda za ta tambaye shi wai nawa ka shiga, shi bai ma sani ba. Eh, in ka ji mutum yana na shiga uku to bai shiga uku ba ne. Saboda haka Allah ya kare mu. Samma'una lil kadhibi.
سماعون للكذب أكالون للسحت.
In suka zo fa.
فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم. وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا.
Wa in hakamta.
وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط. إن الله يحب المقسطين.
Allah ya ce samma'una lil kadhibi, masu yawan sauraron ƙarya ne. Kaga takidi ne, an faɗi jumlar a baya yanzu aka ƙara maimaitawa saboda ana so a nuna maka yanda suka kai matuƙa gaya wajen son sauraron ƙarya din.
Ka san malam wani akwai san ƙananun maganganu, in baka iya ba ba za ku shirya da shi ba. Kullum so yake yaji an ce ai kaza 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 kaza. Eh, wata mata an ce ai matar wane ta cika gulma, ta hada shi da wanda ce a ni ba laifi na, shi ne za ku yi faɗa da san ƙananun maganganu. Shi sai an kawo ƙananun maganganun ake burge shi, ita kuma tana so ta burge shi, saboda haka dole ce ta kawo ba. An gane? Su samma'una lil kadhibi ne, masu yawan san jin ƙarya ne. Akaluna lisauti, masu yawan cin haramun ne, masu yawan cin hanci da rashawa ne. Eh, malam, cin hanci, la ilaha illallah. Malam, ka ji tsoron mai cin hanci. Eh, ka san wani ba iya cin hancin ba, shi hada kai yake cinyewa. Wani wallahi ko kan da sai cinye shi gaba ɗaya, ba ma iya hancin ba. Ka ji tsoron mai cin hanci. In kana so ka ga an juya gabar ta koma yamma, malam, sai mai cin hanci. Kana so ka ga an juya sama ta koma ƙasa, malam, sai mai cin hanci. Ka duba ga yadda cin hanci ya katutu malam a ƙasar nan. Ka Allah ya kawo mana ƙarshen cin hanci a ƙasar nan. Da gaskiya ka malam a mai da kai mana gaskiya. Cin hanci ya baibaye kotuna, ya baibaye hukumomi, ya baibaye malam har a tasha wallahi sai ka ba da cin hanci a sauke wani daga mota a dora ka za ci gaba. Abu fa malam za a yi ciniki, wani ya siya ba, ka ba da cin hanci a tashi cinikin, cinikin ya koma kanka. A kamo mai laifi a ba da cin hanci a sake shi, a kamo mara laifi a madadinsa. Malam, shaida za ka ɗauko tiryan tiryan ka zo malam a ba shi cin hanci ya canja. Komai a gaban shi ya faru malam, kawai koma ba shi da kama. An ba shi cin hanci. Malam, lauya za ka ɗauka a kotu, ana shari'a, kai ka ɗauko shi ka biya shi, a ba shi cin hanci ya koma lauyan wancan. Ya koma yana wancan aiki. Wannan shi ne abin da yake faruwa a ƙasar nan. Kaga malam ka kawo ƙaran mutum ya ci haƙƙinka, amma ka rasa yadda za a yi shari'a. Kawai an fara shari'a malam ta koma wasa. Ce to an daga ta zuwa kwana kaza. Eh, ka za a ce au yau ne ranar shari'a ta koyi, har yanzu ba ku fahimci juna ba. Ce to ya dai kamata ku je ku zauna ku fahimci juna. Eh, shikenan. A je a zauna a bai kici ya ki cinyewa. Ko gare shi ya juye da mujiya. Ashe malam an sallami lauyan kai da kai baka sani ba. Eh, an sallame shi. Shi dan cin sallama ne kawai. Dan cin sallama ne, an sallame shi. Shi yasa kaga komai ya ki ci ya ki cinyewa. Asibitan nan in aka ce a gyara, an ba wani kuɗin wanda yake da haƙƙin bibiya, cin hanci kawai za a bashi ya shiru, ai kashi mu raba. Shi kenan magana ta wuce. Eh? Shi kenan magana ta wuce. Malam, haƙƙin marayu mutum zai cinye, ya ba da cin hanci magana ta wuce. Cin hanci kawai zai bayar. Laifi ba za ka yi, ma'aikaci ya kama ka amma ya riƙa tambayar ka to ya za a yi ne, ka rasa to wai me yake nufi ne, ba yaran ku ɗaya da shi ba ne ko kuma laifin ne baka yi ba ko me yake so a yi. Za a haɗa ka da ma'aikaci ba a ce kai shi ofis, amma an fara tafiya hanyar ofis sai ya tsaya ce to ba wani bayani ne. In kai kana ga kai ba dan cin hanci ba ne, ba za ku fahimci juna da shi ba. In ya kai ka ofis din, shi ma dai ofis din ba dokar zai ko sai dai ce to kai ya tunda za na ta magana kai babban mutum ne da Allah ka a duba me za a yi. Ce to lalle yana mai ayi haƙuri, ce ayi haƙuri, ayi haƙuri kawai a baka ka tafi shi kenan salin halin. Ce a kai ma ka san harkar nan da Allah ba sai ai wata doguwar magana ba, kawai ka duba ga me zai yi. Shi yasa wani baya tsoron yin laifi, ya san in dai kawai sallama zai bayar da wuce. Wani zaka ga in zai yi laifin ma kan yi laifin sai ya biya tukunna. Kawai sai ga ya zo yana laifin kanshi tsaye. Kana ganin wai ga wani nan yana laifi ba, ka rabu da shi da Allah. Ya riga ya biya kuɗin laifin. Ba da cin hanci yana haifar da matsala. A kanuna da sauti. Masu cin hanci da rashawa. Fa in ja'uka fahkum bainahum. Allah ya ce idan suka zo maka kai hukunci a tsakaninsu, aw a'rid anhum, ko ka kauda kai gaban su ka watsar da su. Sun zo maka wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai mun zo mun kawo kara ne ai mana hukunci. Allah ya ce Annabi in ka ga dama yi musu shari'a, in ba ga dama fita harkar su kawai. Wa in hakamta, amma fa in za ka yi hukuncin, to fahkum bainahum bil qist wa in turid anhum falan yadurruka shay'a. In ka kauda kai gabarin nasu, wannan kauda kan da kai ba za su iya cutar da kai komai ba. Wa in hakamta, in kuma hukuncin za ka yi, to fahkum bainahum bil qist, kai hukunci tsakaninsu da adalci. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, lallai Allah yana son masu yin adalci. Kar ka zo za ka yi hukunci ka ce ba za ka yi adalci ba. Musulmi ne ba musulmi ba, masoyinka ne makiyinka ne, a to kawai in dai har ka san za ka yi hukunci to ka yi adalci. Eh, kana zuwa kawo ka kara gaban shi, ka ce to wa na kama? Eh, dama kuna da matsala da shi, ce ba dai yau ka zo hannu kenan, za a gane kuranka. Eh, ko a zo shari'a a ce wani ta kawo ƙarar mijinta, wanda yake shari'a ya kashe auren shi kuma ya aure ta. Dan Allah wannan akwai adalci a ciki? Shi ba shari'a haka ba ya ce wallahi sai ka sake ta. Ta laga ta wala ayi haƙuri, wannan abu zai ce Allah baka yi sai ka sake ta. Ita ma ta ce malam na yabe mai, sai ba ya sake ki ba. Ashe shi ba wannan ne abin da yake rasa daban. Sai can kawai sai ka ji an daura aure. Ya koma yana haba, ya zaki zauna da wannan? Ba ki kalle shi ba ne ke, ba ki kalle kanki ba ne ba. Yanzu a ce gaba ɗaya yanda yake ina ce wannan ai abin kunya ne ba a ce kira auren wannan. Can sai ka ji kawai an daura aure, ce a ce shi mai yake sasanci. Ashe kawai kansa yake sasantawa. Eh. Inna Allaha yuhibbul muqsitin. Ai adalci, Allah yana son masu adalci. Wa kaifa yuhakkimunaka?
وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين.
Su din mu'minai ne. To Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa kaifa yuhakkimunaka, ta yaya suke son su hukuntar da kai, ma'ana su nemi hukunci daga gurinka. Wa indahum at-taurat, bayan kuma a gurinsu akwai at-taura, littafin at-taura, fiha hukumullahi, wanda a cikin wannan at-taura kuma hukuncin Allah ne. Inda gaske shari'ar Allah suke so, to ai ga at-taura na kuma akwai hukuncin Allah a cikin da su hukunci ne ita mana. Eh, amma ka san akwai yan bugun ciki ai. Eh, ya ce to ku je ku ji yanda zai ce, ku je ku tambaye shi. Ta alaga ta malam ya hukuncin kaza, shi ba wai amsa yake nema ba, a'a a ji me zaka ji a ce kun ji ko? Kun ji abin da yake faɗa. To shi yasa Allah ya ce wai ya akai ma suke neman hukunci daga wurinka bayan suna da attaura kuma ita ma hukuncin Allah ne a cikin ta. Kuma ya tawallauna, sannan kuma sai su juya su ba da baya min ba'da zalika, bayan haka. In kai hukuncin ba ba yadda za su yi ba. Shi kuma daga annabi yayi hukunci baka bi ba, to ka zama kafiri. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hukunci ko ka bi hukuncin, in ka ji damuwa a ranka to kana da matsala da Allah. Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ya ce su din ba masu imani ba ne kwata-kwata, har sai sun zo sun nemi hukunci a wajenka fi ma shajara bainahum, a cikin abin da ya zama saɓani tsakaninsu. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan, sannan ya zama cewa ba sa samun damuwa a cikin ransu mimma qadaita, daga abin da ka zartar na yanke hukunci, wa yusallimu taslima, suna sallama maka ne matuƙar sallamawa. Annabi sallama mai ake, in baka sallama wa annabi ba to kana da matsala da Allah. Eh, annabi baya hukunci ka canja. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum al-khiyaratu, ko an yakuna lahum al-khiyaratu aw tiqrar min amrihim. Allah ya hukunci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hukunci, ka ce wai kai hukuncin bai maka ba, a kana da matsala, ba kai ba rahmar Allah. Ba a ja da hukuncin Allah, ba a ja da hukuncin Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To kaji abin da Allah yake cewa. Wa ma ulaika bil mu'minina. Allah ya ce kai waɗannan ma fa ba mu'mine ba ne kawai. Wa ma ulaika bil mu'minina.
Kaji hukunci suka zo nema wajen annabi, yayi hukuncin suka ki karɓa. Daga wannan Allah ya ce ba mu'mine ba ne. Saboda me? Sun bijire hukuncin manzon Allah. Allah ya ce inna anzalna tawrata.
إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور.
Na'am.
يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء. فلا تخشوا الناس وخشون ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا.
Wa man lam yahkum
ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce inna anzalna Taurata, mu ne muka saukar da at-taura, fiha a cikinta hudan akwai shiriya wa nurun da haske. An gane jama'a, karkaji Allah ya ce inna mu ne, kai tunanin wai Allah shi da wani ne. Akwai nunul azma a larabci, akwai nunul jama'a. An gane? Wani wajen in aka ce inna yana nuna me? Nunun ce ta jama'a, inna na'anu yana nuna nunun ce ta jama'a wadda take nuna taron jama'a. A wani gurin kuma nunul azma nunun ce ta girma. Inna nahnu nuhyil mauta wa nakatumu ma qaddamu wa atharahum. Ai ko kai kana faɗa ko kace ai mu ne muka yi kaza, kuma kai ne kai, amma saboda nuna girman abu. Sirkinka ya zo ka riƙa cewa to sannun ku da isuwa, kuma shi kadai ne. Wato a nan kai da kai jami'i ko? Nan kai da kai jami'i kenan. Ba wai in ka ce anna inna kana nufin Allah da wani ne suka haɗu, a'a. Ai ko da Hausa ana yi. Ce mu ne muka yi kaza, mu ne muka yi kaza. Ka je gaban sarki mana ka ce mai kai ne. Ce kai mai martaba ba kai ne ka ce malam idan ba fade ya zuba maka wata dorina sai ka ɗauka wahayin ta aka yi daga sama. Sai ka rantsa da Allah ba a duniyar nan aka kera wannan dorinar ba. Saboda yadda zaka ji ta. Ai kaskantar da mai martaba ne ka zo kawai kana mai magana kamar kana magana da mutum ɗaya. Ai masarauta ce. To balantana kuma Allah. Yace inna anzalna tawrata fiha hudan wa nur. Lalle mu muka saukar da at-taura, akwai shari'a a cikin ta, akwai haske. Ya hukumu bi annabiyuna alladhina aslamu. Suna yin hukunci da ita ne annabiyuna annabawa. Kaji ba annabi ɗaya ne yayi aiki da at-taura ba, annabawa ne da yawa. Alladhina aslamu, waɗanda suka sallama, sun sallama wa Allah. Lilladhina hadu, daga waɗannan Yahudawa, warabbaniyuna da malaman tarbiyya. Alimun rabbani, malamin tarbiyya kenan. Ar-rabbaniyun malaman tarbiyya wanda suke tarbiyyantar da al'umma. Wala ahbaru da manya-manyan malamai. In ka ce ahbar jam'i ne na hibrun. Hibrun babban malami kenan. Zaka yi cewa hadar rajul hibrun fi hadhihi almadina. Ai wannan mutumin babban malami ne a wannan gari. Al-ahbar jam'i kenan na manyan malamai. Akwai malaman tarbiyya wanda za ga su ba wa'azi suke ba wani abu ba ne, nan al'umma suke yi suna musu tarbiyya. Ka kaddara kamar malamai masu almajirai. Za ga su wasu ba wa'azi suke ba, amma suna renan yara su zama mahaddata alqur'ani, suna renan yara su ba su tarbiyya su zama cikakkun malamai. Kaga wannan malaman tarbiyya ne. Duk wani malami da yake da'awa sai ga daga ƙarƙashin su yake fita. Akwai malaman zaure, ya kashin gire a zaure malam da tarin littattafai, duk littafin da ka buɗe yana kashin gida malam yana koya maka. Kawai yana gida kai. Na la tarakadanna ila al-hawa wa dhar mufaraqatal hawa'i yawman tasiru ila thara wa yafuzu ghayruka bi thara'i kam min habirin fi rajabirin limunqati'ir raja'i. Shi yana koyar da kai ne. Tuntuban harshe in kai a Hausa ne zai ce a kuma baya kuma baya kallon littafin ce ba haka ba ne. Ya san ba yadda za a yi wannan. To wannan Wato alimun rabbani kenan, ar-rabbaniyun. Sannan akwai al-ahbar, manyan malamai na gari masu faɗa aji, wanda ko me yake faruwa su ake jira aji me suka ce. In wata matsala ta zo a ce ku nemo malam wane, in yayi magana a ce me malam wane ya ce, ana so a ji fatawarsa akan wannan al'amari saboda an yarda da iliminsa. Akwai mufti, a ce mufti alam ne wannan, mufti ne na duniya, duk abin da ya faru ko bai taɓa faruwa ba a duniya gabansa za a zo a ce kaza ne ya faru. Su ne allazina yastanbitunahu, za a yi istinbati, a markade hukunce hukunce, a yi istiqaqin hukuncin, a fitar da shi, a ce to kaza kaza ne, me dalilin da yasa aka ce kar ai kaza kaza ne saboda matsala kaza, to wannan kaza shi ma yana da wannan matsalar, saboda haka ta fuskar shari'a za a iya ba su hukunci ɗaya. Shi yasa kaji mutum ya zo yana cewa ai babu kaza a alqur'ani, ba kaza. Malam baka karatu kenan. Ai in kana istinbati alqur'ani ya wuce ka nuna mai yatsa, ya wuce ka mai wannan kallon, ya wuce wannan. Ai sai ka gwamu da abu kake gane yaransa. ‘Yan siyasa suna da yaransu da in ba a cikinsu kake ba sai su ta magana a gaban ka ban gane me suke nufi ba. Mutanen tasha, ba zan ce ‘yan tasha ba, suna da yaransu. ‘Yan kasuwa suna da yaransu. Za ka ga likitoci suna da yaransu. Mawaƙa suna da yaransu. Masana alƙur'ani suna da yaransu da yadda suke fahimtar saƙon Allah. Shi yasa ba za ka ce ba kaza ba, a kai baka sani ba, to shikenan. Ma faradna bil kitabi min shay'in. Allah ya ce ba mu rage komai ba, ba mu saka jin komai ba. Bimastuhfizu min kitabillahi, daga abin da aka nemi su tsare min kitabillahi, na daga littafin Allah. Wa kanu alaihi shuhada, alhali sun kasance a kansa masu ba da shaida ne. Allah ya ce fala takhshawun nasa wakhshawun, kar ka ji tsoron mutane, wakhshawni ni ka ji tsoro na. Mala in kana neman wanda baya asasa abin arziki a rayuwarsa shi da ka samu mai tsoron mutane, wanda shi duk motsinsa yana tsoron me mutane za su ce. Na taɓa jin wani malami ya ce akwai abin da yake ya fahimta a rayuwarsa wanda yake nadamar ina ma ya gane shi tun kafin yanzu. Shi ne daga lokacin da ya yanta kansa daga me mutane za su ce akan abin da yake yi. Kawai in ya gano kaza daidai ne zai kama yin wannan abu, ba ruwan shi. In dai ya gano maslahar abin, me mutane za su ce su suka sani. Mutane su yi ta magana kamar bakin su zai kare. A tunda mutum ba robot ba ne ba shi, tunda dan adam ne da jini a jikinsa, ai dole wata zai shiru ko? Saboda malam baka gama burge dan adam. Kana yin wannan ya juya ce to ai bake kaza ba, ai kaza din da yayi ma ba daidai ake yi ba, ba haka ake ba, ai kaza din da yayi bai sa mu a ciki ba, saboda haka akwai matsala. Wani ko me zaka yi malam ba zaka burge shi ba. Kai wani malam da zaka yi ko kanka ka mika mai sai ya ce to me yasa baka haɗo da ƙirjin ba? Eh, zaka yi ko iyakan bayan ga saura a nan ka rage. To shi yasa ka bi tsarin Allah, ka bi Allah kawai ka hutar da kanka malam. Dan adam ba zai ƙyale ka ba. Shi da kansa wani za ka ga bai yarda da kanshi ba shi ba. Sai ya yi kuma ya zo yana mita yana kaza ba kaga da zai jawo haka ne ba. Shi da kanshi. To wannan ya zaka yi da shi? Wala tasharu bi ayati thamanan qalila, kada ku siya da ayoyi na kuɗaɗe yan kaɗan. Kar ya zama ka sarar yadda ayoyin Allah saboda wani ɗan abin da bai ta kara ya karya ba, wani kuta yaumin da ba zai maka maganin matsalar rayuwarka ba. Kaga mutum ya ƙi Allah, ya ƙi gaskiya, kuma abin da aka bashi din ya kasa mai maganin matsalarsa. Kuma da yayi haƙuri wannan abin da ya ƙi gaskiya din, saboda abin da yayi haƙuri kuma in ya so gaskiyan ba zai samu. Abu nawa ne wanda ka ƙi Allah ka rasa shi kuma ka ba Allah ka samu? Ha? Tsakaninka da Allah ƙarya nawa kai ba a baka ko sisi ba, kuma gaskiya nawa kai ka samu kuɗi. To ba wani abu da wai in Allah ya rabanka ne zai tsere maka. Duk yadda kake ganin ai in na faɗi kaza zan bata maganar, a'a, in dai gaskiya ne kuma tsakaninka da Allah kai, to Allah yana tare da kai. In nan ya rufe sai Allah ya buɗe nan, in wani ya rufe nan sai Allah ya buɗe can.
Haka kawai, wannan shine tsarin Allah. Wa man lam yahkum bima anzala Allah, duk wanda bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba, fa ulaika humul kafiruna, irin waɗannan su ne kafirai. Kayi ƙoƙari duk hukuncin da zaka yi a duniya ka tabbatar cewa da abin da Allah ya saukar kake yi. Idan ba da abin da Allah ya saukar ba ne, Allah ya ce kafirci ne wannan. Allah ya kare mu. Allah ya ba mu ikon yin hukunci da abin da Allah ya saukar. Allah ya ba mu ikon bibiyar abin da Allah ya saukar sau da kafa. Allah ya sa mu cikin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, ana ramma wa katabna alaihim.
وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص.
Faman tasaddaqa
فمن تصدق به فهو كفارة له. ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
Allah ya ce wa katabna alaihim, mun rubuta a gare su, fiha, a cikinta, hatta a cikin attaura. Allah ya ce annan nafsa bin nafsi, lallai ana kashe rai saboda wani ran, saboda ya kashe rai shikenan shi ma sai ransa ya halatta sai a kashe shi. Wannan shine asalin hukuncin Allah. Annan nafsa bin nafsi. Ka san akwai masu tunanin cewa to yanzu idan wani ya kashe rai, to ai ya rage yawan mutane. In aka kashe shi to kuma ai an ƙara ragewa. Maimakon ya zama ɗaya ne yanzu babu. Don aka kashe wannan da ya kisa to ai an kashe biyu kenan. Akwai masu wannan nazari. To shi kuma Allah yana da dalilinsa da yasa ya faɗa haka, saboda me? Ai wanda har ya iya kashe wani, to in ba a kashe shi ba shi zai ƙara kashe wani kuma. Kaga in ba a rage shi ba shi zai ta ragewa kenan. Amma idan aka rage shi ba abin ya dakata daga nan. Ai shi ya sanadin rage wannan ɗayan, da bai rage ba ai da wancan yana nan. Shi ko mugun iri ai rage shi a cikin al'umma rahama ne. Dan in ka bar shi to zai ta ragewa ne. In ya kashe tara fa, da an kashe shi da yanzu taran suna nan. In ya kashe tara shi kenan ya rage tara. Inda an kashe shi kadai tara suna nan, shi kadai ne baya nan. To maslahar da addinin musulunci yake kallo kenan. Kuma wani ana hukunta wani ne dan wani ya ɗau darasi. Wani yana nan a ransa yana so ya yi barna, yana jira, amma da ya ga wani yayi an ƙyale shi to sai yayi. In aka hukunta wancan sai ya fasa, ya ce kai ya za ka abin da yake ce ta ai gare shafa kai da ruwa, wannan magana ta wuce, wallahi ba zan ba. Shikenan sai ya zauna lafiya. To dalilin yin hukunci kenan. Wal aina bil ain, haka nan ido, ana cire ido saboda ido. Wani ya cire wani ido, kana zaman zaman ka kawai shi ke zo cire ma ido ka daina gani. Shi kuma yana nan yana gani yana dariya yana ayi gobe shi na gaba da shi, yanzu shi kenan ba zai ƙara ganin kowa ba. To shi ma sai a cire nashi ya je inda daɗi. Masifar da yake so ya jefa ka a ciki, to shi ma ya tarayya da kai a cikinta. Eh, wani wallahi malam ya ƙyale ka ne dan ya san in ya taba ka ba za a bar shi ba. Akwai wanda wallahi da ya tabbatar yau in ya yanka ka ba abin da za a yi da yanzu baka rayu, baka rayu. Wal ayna bil ayn wal anfa bil anfi, haka nan hanci da hanci. Wanda duk ya cire hancin wani, Allah ya ce shi ma a cire nashi. Eh, wataƙila gani ya kafi shi kyau. Kun je neman aure za ka kasa shi. Ce da bari rage mai kyau kawai sai yake maka hanci. Shi ke rai maka haka a buɗe. Eh, duk inda kai kawai ana ganin ka shi ke jin daɗi, yanzu ya kara maka muni ya rage ma kyau. Da shi ma sai a cire nashi. Ka gani inda baka iya zuwa ba shi ba zai iya zuwa ba kenan. Duk abin da ka rasa saboda hancin ka to shi ba zai samu ba. Hukuncin Allah malaka ji tsantsar adalci. Malaka akwai mabarata a duniya. Wani wallahi in ya san yau in ya cire maka hanci ba abin da za a yi. Wallahi malam baka yi zan ƙara kwana da hanci ba. Wal anfa bil anfi kenan. Wal udhna bil udhni, haka nan kunne da kunne. Wanda ya cire kunnen wani shi ba a cire nashi.
Ya zo kawai malam ya fuske ba kunne, ko kuma ya sanadin da kunnen kai ne da ji ya kashe ba kunne, shi ma sai a kashe kunnensa, shi kenan ya koma kurma, ko kuma a yanke kunnen shi ma ya koma sun kawai, shi kenan. Eh, ya zama yanzu kamar kuɗe da shi. Malam ka duba na gada gani ba. Wasinna bi sinni, haka nan haƙori da haƙori, wanda ya cire haƙorin wani shi ma a cire nashi. Ya zama maka da haƙora yanzu ba da maka dariya. Eh, kawai ya mai da kai shi kenan. Kawai me aka yi nake shiru. Dan ma yanzu ana sa na roba ne ko na kashi, akwai wani artificial da ake sawa na asibiti. Su din ma sai an ja ba kunne a ce to kaka balle rake. In ka kana balle rake to da haƙorin da Allah ya baka ne. Amma dai wani ne ya sa maka haƙori ce to kaka yadda ka balle rake. In ka zake ka je balle rake shikenan sai rake ya balle haƙorin. Wani kuma a ce sai an sa ƙarfe a cikin haƙorin, a cikin darashin ka, kaga ai an takura maka. Ai sai dole sa ƙarfe a cikin jikinka. To wani in ya san in ya maka wannan ba komai to ba zai maka ba. Wal juruha qisas, raunuka kuma sai ai ramuwa. A gwada wani ya zo kawai ya jawo ka a fuskar kamala, ga ta bukatu dai inda kai ana gani shi, sai a zo a auna tsawonsa, a auna faɗin shi, a auna kawai shi ma sai a ja. Shi kenan sai ku zama iri ɗaya. Eh, wani ya kafta ma a da tsakiyar kanka a wajen ya daina gashi. Eh, yana gani ya ci banza. Wani kawai datse maka yatsu ya maka da gundulmi. Allah ya ce a wal juruha qisas. Eh, raunuka ayi kisasi gwargwadon girman raunin da ya ba, gwargwadon girman raunin da za a mai. Amma ba manta sadaka ne wanda ya yafi fa huwa kafaratullah, wannan din sai ya zama kafara gare shi. Eh, bayan ya zo ya cire maka hanci, an ɗauko shi za a cire nashi, kaga yana ta kuka, ya rasa inda zai sa kanshi, yana ta baka haƙuri. Ce to ka je ka bashi haƙuri ko zai hakura. Ce dan girman Allah ka yi haƙuri, wallahi tallahi wannan hanci naka wato matsala ne aka samu. Eh, sai da haka yanzu kai ba ga yadda ka koma ba, ni ma aka cire hancin da wata gida haka zan koma. Sai da haka da Allah ka yi haƙuri. Eh, kaga sai ka hakura in ka tausaya mai. Ce to kai yanzu da ba haka kake so ka gani kenan. Ce wallahi da haka nake so ka ganka, amma yanzu ni ma na yi zama. Ce to shikenan, za ka kara? Ya ce a ba zan kara ba. Ce to kai yanzu ya ka gani, za ka yafe? In ka amince shikenan sai ka yafe. To shi ma daga nan sai ya kiyaye. Eh, malam ka duba ka ga yanzu idan mutum yana aiki a irin ƙasashen Turawa ko manyan ƙasashen Larabawa, in ya je ya rasa wata gabarsa, to wasu ba sa daina biyan shi har ya bar duniya. Zai bar aikin kuma za a ci gaba da biyansa har ya bar duniya, wani ƴaƴansa ba za a ci gaba da biyansu, saboda an san ya samu wani nakasu a gurin wanda ya zama cewa ya hana shi walwala, ya hana shi abubuwa da yawa. Amma mu nan malam sai inji ya cire ma hannu kuma a kore ka, billahi nan a ce to kai wani da Allah, tunda dai kaga yanzu ba iya aiki kake ba, ba hannu ne da kai ba, ka zo ka zauna yanzu aikin da wasu za su ba za ka iya ba, Allah mun samu wani. Ba fansho, ba garatuti, ba sallama, ba komai. Ce to wani kuna gani ba a gurin nan hannu na cire, ce yanzu to ya kake so mi maka? Ya kake so mi ba yanzu? Za mu iya mai maka da hannun ka ne? Ce da Allah ka ya guri ka daina zuwa gurin nan, in ga wannan. A dan san mai kawai shikenan. Ya taho ya zo kuma shikenan, wata kila sai dai ya koma bara, wata kila ya koma gashi nan dai. In yana da gata wasu kuma su kula da shi. Kamfanonuwa da yawa akwai mutanen da wallahi malam an musu illa. Akwai wanda na sani a Ghana, Italy ya je yake aiki, ya samu matsala, fuskarsa da menene ya ƙone haka. Ya dawo ma Ghana yana zaune, amma ta can ana biyan shi. Abinda ake biyansa ya isa ya rayuwa, ba sai ya ƙara yin komai ba a rayuwarsa. Kuma ba wata gabarsa da ta fita. Wannan kawai yanayin da ya shiga na halittarsa da ya samu damuwa.
In takardun suka kusa lalacewa ko suka kusa mutuwa, za a mai kuɗin jirgi ya tashi tafi har ƙasar ya je ya gyara kuma ya dawo ya ci gaba da karɓan albashinsa. Manya-manyan kuɗaɗe. Shekarun daɗi na nesa. Eh? Amma mu nan ina, Allah ya kawo mana gyara. Afirka, Allah ya kawo mana gyara. Allah ka gyara Afirka. Manyan mu na Afirka, Allah ka shirye su. Malam. Wani malam wallahi mutuwa zai a gurin aikin. Amma a kori 'ya'yansa ma. A ce kan mu ƙara ganin ku a nan. Kuma a gurin aikin ya mutu. Wannan aikin ne ya ci rayuwarsa. Allah ya ce fa man tasaddaqa bihi fa huwa kafaratullah. Wanda ya sadakar ya yafe, to wannan ya zama kafara a gare shi. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun. Duk wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, irin waɗannan su ne azzalimai. Wa qaffayna ala atharihim.
وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة.
Wa atainahu
وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين.
وليحكم أهل
وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه.
Wa man lam yahkum
ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون.
Allah ya ce wa qafaina ala atharihim, sai muka biyar akan gurabansu, bi Isa ibn Maryama, da Isa dan Maryam. Ai can Allah ya ce inna anzalna tawrata fiha hudan wa nur, ko yahkum bi annabiyuna alladhina aslamu. Annabawa da yawa sun zo sun yi hukunci da taura, to da Allah sai ya kawo annabi Isa ya biyar akan gurabansu. Amma shi ma Isa din musaddiqan lima bayna yadayhi, yana gaskata abin da ke gaba gare shi, bai karyata taurar ba. Min at-taurati, na daga at-taura. Wa atainahu al-injila, sannan muka bashi injila kuma. Fihi hudan wa nur, a cikin littafin injila akwai shari'a kuma akwai haske. Ai can ma ya ce inna anzalna tawrata fiha hudan wa nur. Nan ma fihi hudan wa nur. Wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati, yana gaskata abin da ya gabace shi na daga at-taura. Wa hudan wa mau'izatan lil muttaqin, shari'a ne sannan mau'iza wa'azi ne lil muttaqina, ga masu takawa, masu tsoron Allah. Allah ya ce wali yahkum ahlul injil, wali yahkum, su yi hukunci suwa ahlul injil, mutanen injila, bima anzalallahu fihi, da abin da Allah ya saukar a cikinsa. Mutanen injila an turo annabi Isa ya kawo musu littafin injila, Allah ya ce su yi hukunci da abin da Allah ya saukar, ba wai su yi hukunci da abin da yake wajen injila ba. Ka san akwai new edition ko New Testament, littafin kawai ana cikin yin addini da shi sai a ce to a zauna a gyaggyara, sai a cancanta hukunce hukunce. Allah fa taye wal yahkum ahlul injili, inda injila ce ba su cancanja ta ba, to in mutum yayi aiki da ita bai da matsala a wajen Allah. Amma tunda yuharrifuna al-kalima ne amma wazi'i, suna cancanta magana ne. Shi yasa zaka samu littattafan nasu yanzu mafi rinjayen abin da yake ciki ba hukuncin Allah ba ne. An gyaggyara. Menene Gospel of the John, Matthew ne, menene haka za ka gansu Bible ɗin kala kala. An kwashe hukuncin an zuba wani. A ce ai wane ne ya gyara, wane ne ya gyara. Malam, addinin za a riƙa gyarawa? Ai an gama shari'a. Kai, annabawa ma fa ba Allah wato yana ba su dama su tsara shari'a ba ne, yana tsara shari'an ne ya dora su akai. An gane? Allah yana tsara shari'a ne sai ya dora su akai. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce mai thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-ardi fattabi'ha. Sai muka dora ka akan wata shari'a ta umarni, fattabi'ha, ka bita. An gama shari'ar aka dora shi akai.
Shi yasa ba a canza shari'ar Allah. A nan ma kana jin abin da Allah ya ce. Ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu, duk wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, fa ulaika humul fasiqun, irin waɗannan din su ne fasikai. Allah ya ce wa anzalna ilayka alkitaba.
وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه. فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق.
Likullin ja'alna minkum.
لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا. ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتيكم فاستبقوا الخيرات. إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
Allah ya ce wa anzalna ilayka alkitaba bil haqqi, mun saukar da littafi zuwa gare ka bil haqqi, da gaskiya. Eh, malam, littafin Allah gaskiya ke. Kana so ka ji magana da ba shakka sai maganar Allah. Ita tsantsar gaskiya ce. Wallazina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al haqqu min rabbihim. Gaskiya ne alqur'ani daga wurin ubangijinsu. Ka ji abin da Allah yake faɗa a gurin nan. Wa anzalna ilayka alkitaba bil haqqi. Mun saukar da wannan littafin alqur'ani zuwa gare ka da gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi, yana gaskata abin da ya gabace shi na daga littafi na Allah, littattafan Allah kenan. Aka kawo shi alkitabi daga alif da lam wanda yake listigrafiya. Wa muhaiminan alai, sannan mai halartawa ne a kansa. Littafin Allah shi yake cewa ayi kaza, shi yake cewa a bar kaza. Allah ya ce to ba kun bai da hubbi ma anzalallahu, kai hukunci a tsakaninsu da abin da Allah ya saukar. Malam, ka ji fa yanda Allah yake ta maimaita cewa abin da Allah ya saukar, abin da Allah ya saukar. Tun da muka fara karatun nan motsi kaɗan sai ka ce abin da Allah ya saukar. Ce inna anzalna tawrata fiha hudan wa nur. Eh, wa man lam yahkum bima anzalallahu, wa man lam yahkum bima anzalallahu. Nan ba kun bai da hubbi ma anzalallahu. Abin da Allah ya saukar. Allah yana so ya gaya maka abin da ya saukar ɗin nan ba da shi ake hukunci. Ba wanda ya isa yayi irin abin da Allah ya saukar. Malam, duniya ba aka kalubalanta sama da shekara 1000 an rasa wanda zai ci wannan gasar. Kwarai da gaske. Ce kullu in jitama'atil insu wal jinnu ala ayyatu bi mithli hadha alqur'ani. Suratu shu'ara. Sura 17 aya 88. Allah ya ce ka faɗa musu da aljanu da mutane za su haɗu su taru ala ayyatu bi mithli hadha alqur'ani, dan su zo da misalin wannan qur'ani. Allah ya ce la yatuna mithlihi wa law kana ba'dhuhum li ba'dhin zahira. Ba su isa ba ko da sashin su na taimakon sashi ba za su iya. An ce su zo da sura 10 sun kasa. Fatu bi ashari suwarin mithlihi muftariyat. An ce su zo da sura 1 sun kasa. Fatu bi suratin min mithlihi wa da wuju hada akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Sun kasa. Shi yasa Allah ya ce to fa kun bainakum bima anzalallahu. Kai hukunci tsakaninsu da abin da Allah ya saukar. Wala tattabi' ahwa'ahum, kar ka bi soyayyen zuciyarsu. Eh, san zuciya malam ai matsala zai baka rayuwa. Shi yasa ko ina zaka ji Allah yana cewa ai fara da san zuciya. Wa amma man kafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa. Farko ya ce fa amma man taga wa athara al hayata dunya fa innal jahima hiya al ma'wa. Yace afaraita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilm wa katama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa fa man yahdihi min ba'dillah. San zuciya ana faɗa ne da shi. Inna nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Ranka zai tarayya maka ne kai aikin banza, sai wanda Allah ya tsame ya ji kansa. Shi yasa kokawa ake da san zuciya in dai kana so kai wa Allah ne. In ba haka ba mafi yawan abin da ranka yake so sai ga aikin banza ne.
Mafi yawan abin da ranka yake ki sai kaga abin kirki ne. Allah ya hana mu san zuciya. Wala da tabi'ahum, kar ka bi soyayyen zuciyarsu. Amma ja'aka min al-haqqi, gabarin abin da ya zo maka na gaskiya. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kowanne ɗaya daga cikin ku mun sanya masa shari'a. Kaji ashe dan adam ba shi yake sa shari'a ba, sa mai shari'a ake. Wa minhaja, da tsarin da zaka rayu akai ma Allah ne yake tsara maka. Allah ne yake ganin dama ya ce to ka sha kunu kar ka sha giya. Allah ne yake ganin dama ya ce ka ci naman sa kar ka ci alade. Ko bai da ka iya. Ko babu dalili dama shi yake shi yayi aladan, haka ya ga dama ya tsara. Kai din nashi ne, aladan nashi ne, san nashi ne. Giyar kayansa aka ɗiba aka yi, kunun kayansa aka ɗiba aka yi, ya ce sha wannan bar wannan. Eh, ya ce ka yi aure kan kai fasikanci. Haka ya ga dama ya tsara. Ko babu dalili shi fa alil ba yuridu ne. Ko baka san dalilin ba. Abin da ya ga dama yake zartarwa. Kai yanzu kawai sai mutum ya zo ya same ka ya ce to da ka gina gidanka yana ka yi zaure a nan. Waye ya ce kai ɗakin amarya a nan kuma kai ɗakin uwar gida a nan, ina ruwan shi to? Gidansa ne? To kai ma fa kenan ɗan adam. Balantana Allah duniyar tashi ce, kai nashi ne, kuma shi kenan ba zai abin da ya ga dama ba. Kwarai da gaske. Ga garuruwa da yawa amma kace kai aka zo zaka zauna. Ko aka baka ba wanda ya hana ka. Kwarai da gaske. Duka wata ƙasar wani zai tsallako ya zo kuma ya miƙe ya zama sa. Ba mai cewa sai ya tafi. A zo gidanka ka tara an dafa shinkafa, an yi tuwo, an yi doya da kwai, an yi kunu, ka ce ni a zuba mun kunun. Ba za a zo a ritsa ka a ce to waye ce ka ki sun doya da kwan sai ka ci. Kunun ka zaɓa to. Gidan naka ne, kunun naka ne, shinkafa ta kai ga wanda ka zaɓa. Kana da farar riga, kana da ja, kana da koriya, kana da shuɗiya. In ka ga dama ka ɗauko ya shara ka sa. Ce Alhaji da wallahi sai ka sa babbar riga, ba mai tare ka. To kuma shi ke nan kai ma kai abin da kake so. Balantana Allah yayi duniyar, yayi ka, yayi mahaifanka, yayi ƴaƴanka, yayi duk arzikin duniyar nan, yayi shugabannin, yayi ni'imar, yayi mutuwa, yayi rayuwa, yayi komai, kuma kace shi ba zai yi abin da ransa yake so. Kai waye? Who are you? Ha? Malaka ce yayi Allah ba tsaran dan adam ba ne ba. Ka daina cewa wai kai kaza kaza kaza, wai kai zaka zama atheist. Malahida, marasa kunya, masu kalubalanta shari'a musulunci. To me yasa aka ce kai kaza? Ce to kai me yasa kai kaza? Duk abin da zai tambaya fa me yasa aka ce shi ma za ga yana yin wani abin da shi ma kawai ganin dama yayi. Eh? Yanzu ka duba gani da Allah ya ce ya yarda a yanka saniya, a yanka rago a ci. Da Allah ya ga dama fa kai zai ce a yanka ko ba yadda kai ya. Wallahi sai ya ce ragon ya yanka ka. Ya yanka kai ya gasa ya soya ya ci, ya tara kuku goma ya ce yanka da daidai da daidai. Wallahi duk wayen ka ba yadda ka iya. Kawai saboda ba hukuncin Allah ba ne. Ga yanda ya tsara kawai sai aka bar abin haka. Kuma duk wanda zaka gan shi yana wannan kalubalen zaka samu kuma ana yanka kaza ya ci. To ya haka yake ci shi? Bai yanka kanshi ya ba kaza ba. Eh? To saboda haka Allah yana yin abin da ya ga dama ne. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahum al-khiyara. Allah shi yake halittar abin da yaso, yake halittar wanda yaso, kuma shi yake zabar abin da ya ga dama a yi. Ma kana lahum al-khiyara, dan adam zabi ba nashi ba ne. Yace la kullin ja'alna minkum shiratan wa minhaja walau sha'a Allahu laja'alakum ummatan wahida. Yace da Allah ya so da sai ya sanya ku ku zama al'umma ɗaya. Da Allah ya ga dama gaba ɗaya duniyar nan Yarbawa ne haka yi. Wallahi ba wani yare sai Yarbanci. Shi za a yi ta yi, kowa yana jin yaren kowa, kowa kalan shi ɗaya da kowa.
Da Allah ya ga dama sai duniya duka turawa ne. Da Allah ya ga dama sai inyamurai zalla. Eh? Da Allah ya ga dama duka duniya musulmai ne. Da Allah ya ga dama duniya sai ya mata gaba ɗaya ba da miji. Da Allah ya ga dama sai ya maza. Duk duniyar ya zama maza ne zalla. Mu ga wanda zaka aura. Amma sai ya sassaba. Wasu mace, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum. Sai sassaba ku. Wani bature, wani balarabe, wani bahaushe, wani gwari, wani gwandara, wani farfar, wani badagwambe, wani asanti, wani bamange, wani babur, wani tibi, wani kambari, duka ba ne suna da wani bamushe, wani bagwanje, yarika iri-iri, wani babarbare, wani bafulatani, wani bahaushe, wani birom, wa qaba'ila lita'arafu. Eh, ku kabilu daban-daban. Eh, duk inda kake yanzu da za a kai ka tsakiyar inyamurai, daga ka ga bahaushe kawai sai ga ka ji daɗi. Ko da ba a nan ba ruwanka da shi. Imma da jika mala ya ce tun daga lakwaje za a fara zumuncin dole. A mota a riƙa kai ma daga ina kake. An yi kudu malam, an ɗauke kudu garin. Daga tambaya kai ma daga ce wallahi tallahi ai a Jigawa nake ce ni da Kano ke ce to ai da Jigawa da Kano da ɗaya ce. An gane? Sai ya Sokoto nake ce ai a Zamfara nake ce a abin ɗaya ne ai. Eh, kaga dan uwa malam. Amma mutane malam an ɓaci da kabilanci. Wannan ya ce ai inyamuri ne, wannan ya ce ai bai rabe. Shi bature ya ce maka black, ai black ne. Eh, kai kuma balarabe, balarabe ya ce ma tukururu. Kai kuma kana nan kai kuma ka ce bai rabe kabila. Kai ba a ƙyale kai ba, kai ba ka ƙyale ba. An ce ma tukururu, an ce ma black, kai kuma ka ce mai kabila. Kuma kai ma kabila ne. Allah ya datar da mu. Ubangiji subhanahu wataala ya ce fastabiqul khairat walakin liyabluwakum fima atakum. Yayi haka ne dan ya jarraba ku a cikin abin da ya kawo ya baku. Sai ya saba kalar ku, ya saba jinsin ku, ya saba yaran ku, kuma ya ce ku hada kai a bishi. Ya gani za ku yi? Eh, ya ce da bayaraban, da inyamurin, da biron din, da bahaushen, da bafulatanin, da balaraban, da baturan, duka kawai inna akramakum inda Allah ya atqakum. Wanda ya fi kowa a guri na kawai wanda ya fi ni kawai. Kai kuma kana nan kana ji ai kakan kakana ma musulmi ne. Ai kakana na kaza ma su ne malaman garin. Ai kawai ka ki bin Allah kana ta lissafi. Ha? Ce wani ai ƙetare, ai kedari, ai kedari ne ai. Kai ka ji wani suna malam. Ce ai kedari ne. Ce wancan ai kedara ce ai. Yanzu kai dan girman Allah aka ce maka kedari zaka ji daɗi. Ai kai daga jin sunan ka san kawai ba sunan mutunci ba ne. Ce kedari ne. Fastabiqul khairat, ku yi rige-rige wajen aikin alkhairi. Ila Allah marji'ukum jami'an, zuwa ga Allah makomanku take gaba ɗaya. Fa yunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun, sannan zai ba ku labari a cikin abin da kuka zama kuna yin saɓani. Na ga lokaci ya tafi, saboda haka za mu dakata a nan. Idan Allah ya kai mu zuwa gobe, za mu zo mu ɗora daga inda muka tsaya, kamar yadda muka saba a kowace rana. Allah ya haɗa mu aladan baki ɗaya. Allah ya taimake mu da taimakonsa. Allah ya zaunar da mu lafiya a duk inda muke. Allah ya ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci. Allah ka raba mu da ƙaƙanikayi. Allah ka raba mu da talauci. Allah ka raba mu da aikin da na sani. Allah ka raba mu da kunci, ka raba mu da masifa. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka kawo mana arziki da yalwa. Allah ka wadata mu da lafiya, ka kawo mana ci gaba mai ɗorewa. Dukkan masu matsaloli a rayuwarsu Allah ka magance musu. Wanda ba su da matsala Allah ka ƙaro musu ci gaba da zaman lafiya da rashin matsala. Allah ka kawo mana arziki mai yalwa, ka ba mu yadda za mu dakata a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.